Saboda ita layya a sunna ce a wajen malamai waɗansu almazahibul arba'a salasa kai su a gurinsu sunna ce, Hanafiya ne su a gurinsu wajibi ce layya. Amma irin dabbobin da ya kamata a yi layya da su su ne dangi takwas wanda Allah ya faɗa ƙur'ani, samaniyatu azwaj, dangi takwas. Akwai raƙumi da kuma taguwa, akwai saniya da kuma wato sa, akwai kuma rago da tinkiya, akwai kuma akuya, akwai tanari. Wayannan su ne guda takwas wanda ake yin layya da su. Amma sauran abin da ba su ba, ba a layya da jaki, ba a layya da doki. Wayannan da aka lissafa da su ake yin layya. Sai dai kawai idan an sami ɗan ɓauna, shi ma ana iya a layya da shi, shine jamus. Amma shi ma suka ce sai in uwarsa saniya ce, amma wanda i barbare ta shi wato ɓaunan ne namiji kutunku, to saniya ta haife shi ta gari, to wannan za a iya layya da shi shi ma.
To a kamar irin dabbobin da ƙahonsu ya balle da kuma waɗanda jelarsu shi ma ya samu.
Ha, to wannan ai dabbobin da ake layyan da su su ne, sai dai kuma sufofi. Amma duk banda ba wa'annan takwas ɗin ba a layya da su. To a kuma takwas ɗin an fidda sufofi. Kar a sami al'arja'ul bayyin, kar a samu gurguntaka wacce take ta fito fili a ga tana shagidawa, to wannan ba za a yi da ita ba. Sannan kuma al'awaru, wato aura wacce take mai ido ɗaya, shi ma ya fito fili an sani, ita ma ba a yi da ita. Sai mara lafiya wadda rashin lafiya ta fito ƙarara, kowa ya ganta ya san ba mai lafiya ba ce, ba a yi. Sai kuma wacce take ta kanjame ta zama ba ta da ɓargo, shine a jifa, ita ma ba a yi da ita. Wayannan su ne wato abubuwa guda huɗu manya da aka sani. Sai kuma 'yan ƙanana ƙanana wacce take kamar kan hantsarta ya daddatse, to wannan ana yin hankali da amfani da ita, ko wadda ƙahon ya kare amma lokacin yana jini, to irin wayannan su ne raunin ya fito fili, to akan rabu da su. To mai layya abin da ya kamata ya shine nufi zatin Allah da yin layya tasa ibada ce. Wannan abin da ake so ya yi kama ya yi kenan, ya kuma tanadi abin layyar tasa. In ya tanada ya kudiri a zuciyarsa layya zai yi shi kenan. Amma in ya tanadi kuɗi ya yi alkawari layya zai yi ko sai dabbar, to ya juye ya zame masa nazaru, ya zama bakance, kuma dole ya yi, dole ya yi wannan. Kuma a lokacin da ya yi wannan niyyar, ko saniya ce tana da nono ba zai tatsa isha ba kuma, sai dai ba waɗansu, ko ba zai sayar ba, haka zai haƙura. Wato wannan ya danganta da abin da malamai suka tafi a kai. Waɗansu malaman malikiya su sun tafi akan layya kyan nama aka fi so, don haka rago shine na ɗaya, wanda yake bin rago shine tinkiya, sannan wanda yake bin tinkiya shine ɗan akuya wanda ba fiɗiye shi ba, sannan wanda yake bin wani ɗan akuya fiɗiyayye, sannan sai kuma akuya, sannan saniya take zuwa a daraja ta shida. Daga saniya sai kuma raƙumi shine mai daraja ta ƙarshe. Wannan su ne abin da ake wadda su ake laye a malikiya, wannan suka fi wato fifitawa. Amma su ma sun kafa dalili da hujjoji na shari'a cewa Annabi alayhi salamu da ya tashi layya yayi ne bika bushe na amlahaini, da raguna guda biyu farare tas alhazai da su yayi, su ne amlaha, to da su yayi. Suka ce da akwai abin da ya fa gurin Allah, Annabi alsu shi zai yi, tun da yi wannan shine ya fa gurin Allah. Suka ce sannan Allah subhanahu ta'ala fansar Annabi Isma'ila da shi ma da rago yayi, da akwai abin da ya fito da ya fi maliki akan wannan suka dogara. Sauran kuma waɗansu mazhabar sai suka dogara da sallar juma'a, kuma hadisin da suka dogara da shi kenan cewa raƙumi shi yafi, sannan saniya, sannan rago. Suka ce domin Annabi alaihi man raha fi sa'atil ula faka annama qarraba badanatan, wanda ya tafi juma'a sa'a ta farko kamar yayi sadaka, ya gabatar da ibada da raƙumi. Sannan wanda ya zo a mai biye da ita kamar ya gabatar da saniya, wanda ya zo a mai biye da ita kamar ya gabatar da rago. Su kuma da wannan hadisin suka kalla suka ce ai naman mai yawan nama su a gurinsu shine ifi, kamar yadda ita hadaya daman Kowa ya yarda cewa yawan nama ne ifi. To wannan shi ma magana riga liman dabba yanka dabba ta layya, in a mazhabin Malikiya ne bai yi ba, saboda su sun yi magana akan cewa akwai maganganu da suka samu daga Annabi alaihi salam da sahabbai suka kawo cewa ridwanullahi alaihim, idan an yi layya, an yi sallah, kuma sannan shugaba ya yanka, to sannan kowa in yayi tayi. To haka suka tsaya akan wannan. Waɗansu kuma suka ce maganar da suka dogara da ita, akwai kalmomi na Annabi alaihi salamu ko maganganu na Annabi su masu alfarma cewa idan mutum yayi sallah ta layya ta idi, to ya in yanka ragonsa a jiza'ahu, ya isar masa. Ya suka ce to ko da bai saurari wannan ba, shi ba in ya yanka ta yi. Amma Malikiya suka ce a yi saurara, sai dai in akwai tazara a nahiyar da yake ƙauyuka ne, babu shugabannin da suke yi, suka kintata suka tsammaci lokaci, ko da sun yi ba su kafin su wannan, labu asibihi, babu laifi akan wannan. Daman kwanaki uku ne kawai ai, da ranar layya da kashe gari da kashe garin kashe gari, su ake yi kawai. A su ake kuma an fi so a yi kafin zawali. Ranar farko ka yi kafin zawali, idan yamma ta yi akan so ka bari sai gobe da hantsi zuwa kafin zawali ka yi. Rana ta biyun wannan ita ma aka samu saɓani, ka bari sai rana ta biyu ɗin, wato ta ƙarshen, shi ma ka yi da hantsi. To idan wannan yau ya zo mutum bai samu dama ba har la'asar, har wajen magariba sannan ya samu, to domin ba ranar za ce bari sai wani hatsin, to a wannan ya iya yi ranar ƙarshe in a ita Allah ya hore masa. A iya nan kwanaki ukun kaɗai ake yin layya. A'a, ba za su iya ba. Kamar 5 da ka faɗa ba zai ba, 20 ma ba zai ba. Wato ita haɗin gwiwa shine Bahaushe yake kiransa kakkawa. Kakkawa a mazhabin Malikiya bai halitta ba. Su ba su yadda kai kakkawa ba. Wane ya kawo, wane ya kawo, wane ya kawo, ku haɗa ku sai dabba guda ɗaya ku yanka, ba su yadda da wannan ba. Suka ce sai dai abu ɗaya za ka yi, za ka iya haɗa mutane a cikin lada, amma ba a kuɗi ba. A ladan shi kuma kafin yankan, ba bayan an yi yanka ba. Kafin ka yanka kana iya sayan rago guda ɗaya, sai ka ce da kai da matanka da 'ya'yanka gaba ɗaya ka sa su a ciki kafin a yanka. In ko sai da ka yanka, in ka ce ka sa su kayi aikin baban giwa, wannan ba za su shiga ba. Wannan Maliki aka suka ce, kuma da sharaɗi uku. Na ɗaya, mutumin ya zama ƙaribin minka, makusancinka ne. Na biyu, ya zama na ciyar da shi tana iya hawa kanka lokacin da talauci ya faɗa masa. Saboda haka mahaifa sun shiga ciki, ‘ya'ya sun shiga ciki, ‘yan uwa sun shiga ciki, wa ko ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ɗan baffan mutum shi ma ya shiga ciki. Da duk wannan shari'a ta da in sun shiga wahala ba su da shi za ka iya ciyar da su. Sannan na uku, sai kun zama a gida ɗaya kuke. Wannan su ne sharaɗin ka shigar da mutane a layya. Sauran mazhabobi da kuma suka ce za ka iya kakkawa, su kuma ba wani hadisi da ya fito ƙarara aka ce annabi sai ce a haɗa gwiwa a layya. Shi hadisin sun yi ƙiyasinsa ne da hadaya. Hadisin Jabir radiyallahu anhu a Hudaybiya shi ya magana akan wannan. Shi kuma a ƙa'idata ba sakaka ake barin mutane, domin shari'a tana da dawabit da sawabit, ba kurin ake sakin mutane ba. Sawabit ɗinsa da dawabit na shari'a sai dai saniya ko raƙumi, shi kuma sai mutum bakwai. In suka kai takwas bai ba, kuma in suka zama biyar bai ba. Mutum bakwai za su haɗu a saniya ɗaya, sannan ko kuma su haɗu a raƙumi guda ɗaya. Sannan in za su haɗu a raƙumi ɗaya, almusahama kuɗin da za a yi sai ya zama subu, sai a raba kuɗin gida bakwai, kowa ya ba da kashi ɗaya. Idan wani ya ba da ninkin na wani, shi ma suka ce bai ba. Har mazhabar da ta ce a yin akan haka suke. Saboda haka idan za a sa mutane su yi kakkawa, to a fito musu da ƙa'idoji na shari'a yanda ake iya aiwatar da ita, ba karatu haka kuran Arfa ba, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. Sannan a cikinsu su bakwai ɗin, idan wani ya ƙudire a niyyarsa shi watan dai kurin ike, shi ma ya ɓata sha'anin gaba ɗaya. Sai kowa ya ƙudire a niyyarsa ibada zai, layya zai, ba kawai don ya samu yawan nama ba. Wannan shine shari'i, layya za a yi. Sannan kuma su kuma su bakwai, Kar su haura bakwai. Sannan kuma ya zama na kuɗaɗen da za su bayar daidai wa daida, kowa subu 1 bisa 7 ɗin zai bayar. Wannan shine sharaɗin kakawa a cikin layya in za a yi.